Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan da ke Najeriya, wato Farfesa Ibrahim Makari, ya bayyana cewa biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane haramun ne a addinin Musulunci, kamar yadda jaridar Deadline da ake wallafawa a shafin intanet ta ambato malamin, wanda shi ne mataimakin babban limamin masallacin Juma'a na Abuja. Yana cewa Musulunci ya hana mabiyansa bayar da kuɗin fansa ga maƙiyin da ake yaƙi da shi. Malamin, wanda ya bayyana hakan a lokacin tafsirin da yake gabatarwa a watan azumin Ramadana, ya ƙara da cewa biyan kuɗin fansa zai ƙarfafa gwiwar masu garkuwa da mutane da kuma ba su ƙarin kuɗi da za su siyi makami domin ci gaba da kai hare-hare, inda malamin ya ci gaba da cewa tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta biyan kuɗi ga maƙiyi wanda yake yaƙi da kai domin kada ka ƙara masa ƙarfi, don haka biyan kuɗin fansa domin a saki wanda aka yi garkuwa da shi haramun ne a addinin Musulunci, in ji shehin malamin. Malamin ya ambato hadisin da wani mutum ya je wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambayarsa kan abin da zai yi idan wani ya yi yunƙurin ya yi masa fashi da makami, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya yaƙe shi. Batun biyan kuɗin fansa dai ga masu garkuwa da mutane yana jawo cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya, inda wasu ke ganin ya dace a biya domin ceto rai, yayin da wasu ke ganin hakan raguwar dabara ce. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku game da wannan batu, sannan muna roƙo Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.